Har yanzu dai akwai bambancin ra'ayi tsakanin ƙungiyar wa'azin addinin Musulunci wato Izala da Ɗarika kan halaccin maulidi cikin Musulunci. Cikin malaman Izala sun bayyana cewa maulidi bid'a ne, ma'ana fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a yi ba kuma bai yi ba. Yayin da malaman ɗarika sun bayyana cewa nuna soyayya ga Annabi ne, har ma wasu daga cikin malaman ɗarikan sun bayyana cewa duk wanda baya yin maulidi ba musulmi ba ne. Fitaccen malamin addini Marigayi Sheikh Albani Zaria ya bayyana cikin wani wazinsa inda yake cewa babu inda aka rawaito sahihi cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal, kuma murnar zagayowar ranar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai inganta ba a musulunci. Ga dai bidiyon kamar haka.
Babu dalili, ku je ku faɗa ko ina dangas, ku ce Albani na Zaria shi ya ce. Babu inda aka ruwaito a hadisi cewa an haifi manzon Allah ranar 12 ga watan Rabi'in al-Awwal. Babu wannan. Wannan ƙalubale ne na jefawa kowa. Duk wanda ya gama zafin kai ya huce, ka ce ya kawo. Ya kawo da isnadi, haddasana haddasana, ko ya kawo a cikin littafin hadisi da isnadi an ruwaito wani malamin hadisi ya ce sahihi ne. Babu. Dan sanda aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba san waye shi ba, ba san waye zai zama ba. Ba annabawa ma a zamanin, balle a ce ana sa rai shi ma zai zama. Kawai suna ganin shi rajulun adi, kawai gama gari ne. Sai da aka haife shi ne aka ga a'a, wannan ba gama gari ba ne. Bayan shekara 40 da haihuwar shi sannan aka je aka fara bincikar wannan mutum da ya zama babban mutum, yaushe aka haife shi. Kamar galibinmu ne nan, duk wanda yake sau'in mu ɗin nan, duk wanda ya ce ga yadda aka haife shi, dai ba gidan 'yan boko aka haife shi ba ko 'yan Arabiya, sai dai ya kintaci faɗi. Abin da kaɗai malamai suka iya ganowa, ya tabbata an haifi Annabi a shekarar da aka yi yaƙin giwaye. Sannan ya tabbata ran Litinin aka haife shi, saboda cewa ran Litinin aka haife shi ta zo a cikin hadisi sahihi wanda Imamu Muslim da Ahmad suka ruwaito. Amma 12 ga watan Rabi'in al'awwal ɗaya ce cikin kintace yanki faɗi wanda ainihin aka yi, wanda duk ba su da tabbas. Me yasa ba a kiyaye wannan rana ba a cikin hadisi? Saboda babu wata ibada da aka shar'anta a ciki. Duk abin da yake da rana da aka shar'anta ibada ta musamman, to za a faɗi wannan rana ko da kwatance ne. Yanzu Lailatul Qadari ya zo a cikin hadisi sahihi, Annabi ya siffanta cewa dukkan karnuka babu hayaniya babu abubuwa, alama ce ta Lailatul Qadari, saboda akwai wata ibada da aka shar'anta a ciki. Ranar 10 ga watan ainihin Almuharram ita ce ranar Ashura, akwai ibada da aka shar'anta ko? To don haka wannan rana kaga an santa. Amma ya zama duk muhimmancin manzon Allah ba a ruwaito ranar da aka haife shi a cikin hadisi sahihi ba, sai dan dalilin ba a shar'anta komai a wannan ranar ba. Don haka taron maulidi da ake yi, jama'a, ba shi da bambanci, kamar yadda babban shehin garin na ya faɗi a bana a Kaduna, ya ce is nothing other than an equivalence to the birthday. Ya ce ba wani abu ne, kawai daidai da birthday ne da Kiristoci suke yi. Haka babban shehi ya faɗi bana a tashar rediyo, ya faɗi live program. Aka ce to shehi, maganar taron maulidi? Ya ce ba wani abu ne, kawai matsayinsu ɗaya da birthday da ake yi. To birthday al'ada ce ta suwa? Ta sahabbai ko ta Kiristoci? Al'ada ce ta Kiristoci. A musulunci babu celebration na birthday, babu wannan. It has no stand in Islam. Ba ta matsayi a musulunci, ba sunna ba ce, bid'a ce. Don haka babu wani taron maulidi, jama'a. Ku daina ɓata wa musulmi lokaci, ku daina haɗa musulmi gaba, ku daina saka sharri a zukatan 'ya'yan musulmi dan mutum bai yi maulidi ba ku ce wai baya ƙaunar manzon Allah. Saboda mutum bai yi maulidi ba. Yanzu Sayyidina Abubakar ya yi maulidi? To yanzu Sayyidina Abubakar baya ƙaunar manzon Allah? Yanzu Fatimatu Zahra ta yi maulidi? Ba ta yi ba. No, kana da yancin kai challenge, amma nabbi'uni bi ilmin. Za ka kawo da ilimi ne kawai. Duk ka gama hayaniya, duk ka gama hayaniya, amma buɗe ka karanta mana ina aka ruwaito da isnadi.
Al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bitamwihi mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna ar-rasuli wa bayna ra'ayi faqihi. Ilimi shine a ce Allah ya ce, annabi ya ce, ba laifi a ce sahabbai sun ce. So kar ku ɓata mutane lokaci, ku haɗa 'ya'yan musulmi gaba, ku gurɓata musu zukata a daidai lokacin da ake ƙoƙarin a gyara zukatan 'ya'yan musulmi su tashi da hasken sunna. Kawai sai ku tashi saboda mutum bai yi abin da ku da kanku kun tabbatar bid'a ne. Taron maulidi ba a fara yin shi ba jama'a sai bayan shekara ta 500, sai bayan shekara 500 da fara musulunci jama'a. Kuma sarki ne daga cikin sarakuna na gargajiya ya fara yin wannan taron maulidi. Ka karanta littafin al-madkhal na al-imam Ibn al-Hajj, ka karanta littafin Iqtida'us Sirat al-Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim. Waɗannan manyan malamai suka tabbatar da cewa duk waɗannan ayyuka na maulidi ba a fara su ba sai bayan shekara 500. Bayan shekara 500 har su Imamu Maliku sun rasu, sun daɗe a cikin ƙasa da wajen shekara 400 sannan aka zo aka fara. To yanzu duk su Imam Malik ba sa ƙaunar manzon Allah? Ya kamata ku rinka sanin abin da kuke faɗi. Kawai in ka ɗauki abu ya zama maka business of the year, kana business kana tara kuɗi kawai shikenan, Allah ya kai mu lafiya ka samu kuɗinka shikenan. Amma ka ce wanda bai yi ba baya ƙaunar manzon Allah, to wannan magana tana da bad implication, tana da mummunar ma'ana, domin tana rugurguza imanin duk wanda bai ba kenan. Yanzu duk sunnan nan da muke karantawa, duk ƙaunar da muke wa manzon Allah ta tashi a tutar babu saboda mu taɓa maulidi ba. Mu ba mu taɓa maulidi ba jama'a, ni ban taɓa yin maulidi ba, taɓa yin maulidi ba, alhamdulillah, masha Allah. Kai kuma da ka taɓa yi, Allah ya gyara aikin da ya ɓaci.